Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ɓangaren Yazid kuwa, suna dawowa daga masallaci, ɗakin shi ya koma, ya kwanta domin zazzaɓi ne ya kama sa, sallan ma daurewa yayi. Ga wani tsananin tsanar Minal da ke taso masa, wai yau shi momi ta mara akan wannan ƙazamar bagidajiyar, kuma ma har ta fidda masa da jini, lallai sai ta gane kuranta. A haka bacci yayi awon gaba da shi, yana nazarin yadda zai yi maganin Minal ɗin. Haka ta kasance a ɓangaren Jamal, domin shi ma ɗaki ya nufa, ya yi ɗare-ɗare a saman gado har da cin riga, sannan ya lula duniyar bacci. A ɓangaren su Inna, jikin baba ba laifi don ya warware, amma da ka gansa ka san yana cikin yanayin damuwa. Inna ce ta dinga yi masa nasiha, tana kwantar masa da hankali har ya haƙura ya fita domin zuwa gidan rediyo da gidan jaridu ya yi sanarwa ko Allah zai sa a ganta. Anti Fauziya ma ta daina kuka, mijinta da ya ji labarin ya dawo gida, haka Zaliha ma ta tattara nata inata ta koma gidansu. Sanda mahaifiyar Zalihan wato Iya ta sami labari, kafafuwanta kasa riƙe ta saka yi. Har ga Allah, Minal yarinya ce mai shiga rai, duk da ku ba ta ɗaukar reni, ga tsiwa, gashi ta sha ta yi tatil da shi. Hankula kan, don bana ce hankali ba, sun tashi, ‘yan anguwan su Minal ma sun ji tashin hankali. ‘Yan matan nan ko da Minal ta yi musu saitin hamma da gyaran kafureto kwanaki sai cewa suka yi, Allah ya ƙara. Wasu daga cikin ‘yan anguwansu sun yi farin ciki, wasu na yaɗa jita-jita, ai yawon iskanci ta tafi. Mafi yawanci kuma na tausayawa baba saboda shi ɗin tsoho ne mai dattako kuma an san yadda yake son Minal, shi yasa idan ta yi wasu abin ake ɓoye masa. At night, bayan sallar magariba, Minal tana zaune a ɗaki ta yi jigum. Gashi bata ma san inda wayanta ta yi ba, abin duniya ya taru ya yi mata yawa, kowane hali iyayenta suke ciki, me za ta ce musu? Kofan ɗakin aka turo, Laraba ce ta ce wai Hajiya ta ce ki zo. Ansawa ta yi da to, sannan ta ɗauki hijabinta da aka bata, ta sa ta fita. Da ɗingishi sannan a hankali take saukowa daga kan staircase. Da ɗingishi sannan a hankali take saukowa daga upstairs saboda tsoro ga kuma rashin sabo, amma in ka ganta zaka ɗauka damuwa ce. Mom ce ta ce, "Sauko ki zo wajena, kin ji mai dauta?" Ƙarasa saukowa ta yi, ta je wajen mom ta zauna a ƙasa. Mom ta ce, "Zo zauna gefe na, kin ji?" Hira ta fara janta da shi, ita kuma sai noƙewa take. Mom ta ce, "Ki saki jikinki, babu abin da za a yi miki, kin ji?" Kai ta gyaɗa kamar ƙadangarwa, sannan ta ɗan saki jikin nata. Suna fira kawai alarm ɗin 8 ya buga. Da gudu Minal ta tashi, mom ta ce, "Relax, it's time for dinner." Bata dai gane me ake ce ba, amma ta zauna tana zazzare ido. Maids ɗin ne suka fara fito da abinci, ana kaiwa dining table. Mom ta kamo hannun Minal ta ce, "Mu je ko?" Ba musu ta fita, suka je wajen dining table ɗin. Minal dai mamaki take, wai ashe a duniya akwai masu rayuwa kamar a aljanna? Masha Allah, dama ita da inna ne. Lallai, dama ita da su inna ne. Sai kuma ta yi chuckling to the sound of her calling. "Inna, innana." Warmers ɗin suka fara buɗewa one by one. Minal ta ga duk bata san abincin ba ma. Mom ta ce, "Wanne za a sa miki, Minal?" Minal ta yi shiru domin ba ta son ta ce Mommy ba za ta ci ba. Mom ta fahimci ba ta son cin abincin daga yadda ta yi da fuska, sai ta ce, "Altine, ku je kicin tare. Ku kama mata ta dafa duk abin da take so." Suka amsa da to Hajiya. Mom ta ce wa Minal, "Tashi ki je, kin ji?" Kunya ne ya kama ta, ta ga ya ake yi wai manya suke ramfoka duk wayanka. Tashi ta yi suka shiga kicin ɗin, ta ce musu suna da dawa gyararre wanda za ta yi tuwo, suka ce a'a, bita ne kawai. Pack ɗaya ne shi ma, ya daɗe, bari su duba ko ya yi expire, dubawa suka yi suka ga bai yi ba sai suka bata. Ta ce akwai wani abu da za ta iya yin miya kamar kuka, kuɓewa, ogbono, taushe, suka ce a'a, amma akwai ganye, ta ce to su bata. Nan dai ta dinga faɗa musu abubuwan da take so, suna ɗauko mata. Sai dai bata bari sun sa mata hannu ba, haka ta fara aikinta cikin ƙwarewa inda ta dafa tuwo miyan ganye. Ya sha kayan haɗi, ya ji kaza, tun kafin ta gama yawun ta ke tsinkewa, don ga mugun yunwa da take ji, ga ƙamshin da ya mamaye ko'ina. Mom tana kallo a falo, ta jiyo ƙamshi, smiling ta yi a ran da ta ce, yarinyar nan ta iya dafa shinkafa, don ta san 'yan matan yanzu akwai maitar shinkafa. Ni dai inda na ce ina ɓangaren tuwo. Ko da ta gama, Warmers, food flasks suka kawo mata madaidaita. Tuwon tamara ko mu ce malmala uku ta saka a ciki, sannan ta ce su bata wani flask ɗin. Malmala biyar ta sa a ciki, sannan ta ba su ta ce su ci nasu ladan taya ta aiki. Godiya suka rinƙa yi mata yayin da suke satan kallon junansu, mai ma'anar tana da mutunci ko me yasa Ogasa ya mata abin da ya mata oho, sai kuma suka yi murmushi. Tire suka ɗauko suka ɗaura flask ɗin nata a kai, sannan suka yi dining. Fitowa ta yi daga kicin ɗin ta nufi falo wajen mom cike da kunya tana nazarin me za ta ce, sai kuma ta tsaya. In ban da hauka irin nawa, ta yaya za a yi maman Ogasa ta ci tuwo? Bari kawai in yi mata godiya. Falon ta ƙarasa sannan ta je ta zauna kusa da mom. Kanta a ƙasa tana watsa da yatsun hannunta. Mom cikin wasa da accent ɗinta na Larabawa. Shigin na Jamal ta ce, "Dauta, har kin gama mana abincin ne?" Murmushi ta yi kamun ta gaɗa kai sannan ta ce, "Na gode Hajiya da irin wannan kyautatawanki a gare ni." Bata ƙara she maganar ba sakamakon riƙo hannunta da mom ta yi, ta ce, "Ni ba godiya na ce ki yi min ba, don Allah ne miki. Sannan kar ki ƙara kirana da Hajiya, kin ji? Za ki iya kirana da mom." Murmushi Minal ta yi kamin ta yi subutar baki wajen cewa, "In kawo miki abincin ne?" Smiling mom ta yi, Allah ya gani ba ta da niyyar cin abinci. Amma dan kar Minal ta ga kamar kyamarta take, mommy ta ce, "Ki zubo mana tare." Zara ido ta yi, ta ce, "Tare kuma mom?" Ta ce, "Eh." Girgiza kai Minal ta yi, tana wiki-wiki da ido. Ai ko karen hauka ne ya cije ta, ba za ta taɓa cin abinci plate ɗaya da mom ba. Ta je wannan Ogasa ɗin ya ganta ya ci ubanta. Taɓe baki ta yi, ta ce, "Ko yana ina? Oho." Murmushin mom ne ya datse ta. Ya datse mata tunani ta hanyar cewa, "Wasa nake miki, kin ji? Ɗibi naki kawai, zan ci anjima." Gyaɗa kai kawai Minal ta yi, sannan ta wuce ta ɗibi tuwon mara biyu ta yi sama domin kun santa ba wasa. Aiko ta gyara wa tuwon nan zama sosai don ya yi mata daɗi. A ɓangaren mamma hakan ta kasance, don tana ɗiban rabin maran nan ta yi ɗakinta ta gyara zama tare da yaba girkin Minal, sannan ta ƙara samun ƙarfin gwiwa akan aniyarta. Ni kam sai ɗin masu aiki na yi domin kar a yi bani don nema fa tuwon nan ya biya raina. Ba za ku sha mamaki ba, sai sanda na ci tuwon nan na yi nak, ai ban san yadda aka yi medical yet fashion looking glasses ɗina ya fita ba. Niƙab kam ba a maganarsa, a nan bacci so ya yi awon gaba da ni, amma na ce kai, bari dai in ci gaba da kawo muku labarin nan, mu ji yadda za ta kaya. Da asuba bayan momi ta yi sallah, ta je ɗakin Minal domin ta tashe ta sallan asuba. Sallama ta yi, ta same ta zaune a bakin gado. Saukowa Minal ta yi, ta tsugunna ta ce, "Ina kwana Haji?" Au, mom. Murmushi mom ta yi, ta ce, "Lafiya kalau, ya kwanan bakunta?" Murmushi Minal ta yi domin yadda mom ɗin ta ce bakunta da kaji ka san ba Bahaushiya ba ce, kamin ta ce, "Alhamdulillah." Mom ta ce, "Ashe har kin tashi?" Minal ta ce, "Ai tun ɗazuma na tashi." Smiling kawai mom ta yi, ta ce, "To, bara in barki ko?" Domin ta fahimci Minal is not comfortable. Ko da mom ta fita, ajiyar zuciya Minal ta yi domin wani azababben ciwon mara take ji, ko jiya ma ta yi mamaki da ciwon bai dame ta ba. Abin da bata sani ba shine, Ferroliba da aka bata jiya domin ciwon da ke jikinta shi ya yi aiki har da maranta. Bayan Yazid ya dawo daga masallaci, a lokacin dai jikinsa ba laifi ya lafa masa, amma still he is not active. Jallabiya ce sanye a jikin shi, ya zauna a bakin gadonsa yana ɗan nazarce-nazarce. Can sai ya ji yunwa na ɗan damunsa, kawai sai ya fita. Zuwa kicin yayi domin ya haɗa wa kansa kofi, domin shi Allah ya gani yana son masu aiki. Domin shi Allah ya gani baya son masu aiki suna dafa masa abinci. Kawai dai babu yanda ya iya ne, idan ya yi wa Zakiya magana kuma to shi kenan fa sai ta birkice masa, don ba zai manta ba akwai wani lokaci a baya. Zakiya ta dawo daga fati a weekend ne. A weekend ne ma gown ne a jikinta sai attachment da ta kwama kamar matar pastor, takalmin nan kuwa tsini yadda kika san biro, taku take har ta isa ɗakinta, babu sallama balle salati ta faɗa kan gado. A lokacin ƙarfe 3n dare ne, Yazid kam ya gaji da irin abin da take yi, ko ba za ta ji maganarsa ba, ai ta sauke masa haƙƙinsa ko? Shigowa ɗakin ta yi da ɗan murmushinsa, ya zo kusa da ita, ya kwanta. Tashi ta yi a wani zabure tana ɓata rai kamun ta yi tsaki. "Ni gaskiya baby, ka fiye jaraba, haba, a ce mutum duk abi a takure shi, yaushe yaushe ka zo ɗakin nan na baka. Na baka abin da kake so. It is not more than 7 weeks fa, shine har ka dawo? Why are you acting like a sex addict? Please let me be, I'm not in the mood." Ta ja masa wani dogon tsaki. Juyawa ta yi domin ta je ta cire kayanta.
Wani wawan fincika ya yi mata ya haɗa ta da jikinsa. Ke, kar ki ga ana ɗaga miki ƙafa, ki nemi kawo min rashin kunya mana. Is it not a shame to you? Wani ya ji kina cewa it is not more than 7 weeks kika ba wa mijinki hakkinsa? 2 months ba 2 week. 2 months ba week ɗaya ba kenan. And you are even bragging about it. Who the hell do you think you are da zaki kira da sex addict? Had it been I'm a sex addict, ke do you think ko fita zaki yi? Ke kin san ni ba wasa, but because baki sanya ya kamata ba, shine a matsayina na mijinki kike faɗa min all this nonsense. Hakkokina nawa na aure kika sauke? Baki min girki, baki daraja ne, baki ganin kimata a matsayina na mijinki, baki bani hakkina na gado. Ko girki baki min, balle wanki. Yanzu haka inda za a tambaye ki singlet tsina nawa, baki sani ba, balle boxers and shirt knickers, balle abinci kam da na ci da ban ci ba, all the same, talk less of aji. Talk less of aji kin dafa wa mahaifiyata. Ya ishe ka Yazid, enough is enough. In ce duk blabbering ɗin nan don na ce no sex ne ko? Kawai sai ta rarumo lips ɗinsa, already ta san weak point ɗinsa, Yazid kuwa dama a hannu yake, kawai sai ya faɗa ruwa. Faɗawa gado suka yi, ita a sama, shi a ƙasa, tana romancing ɗinsa. Ya ɗau abin arziki za a yi, ashe so take ta tsokalo masa masifa ta gudu. Allah sarki, babu yanda ya iya, haka ya rabu da ita, ta yi iya son ranta. Don shi ke da buƙata, ko da ya ga abun ba ƙaro ba, kawai sai ya juya da ita. Aiko ba wani on your mark, set, ready, kawai go ne. Aiki ya fara ba wasa babu kama hannun yaro. Bai nuna mata imani ba, don san da ya biya buƙata ya huce haushi. Tuntuɓe ya yi da wani babban leda, hakan ya dawo da shi. Hakan ya ba da gudumawa wajen dawo da shi daga duniyan tunanin da ya je. Kayan da ya siyo wa Zakiya ne hakan ya sa ya fara nazarin ko ina ta shiga? Ƙarasawa ya yi zuwa kicin, sannan ya janyo coffee maker ya fara haɗa abin shi. To masu sauraro, a nan zan dasa aya. Kada ku manta ku yi comment a ƙasa domin nuna mana kuna tare da mu a cikin wannan labari. Kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sai a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.